Hula.
Mai girma shugaban ƙaramar hukumar Ungogo, ƙaramar hukumar ka ɗaya ce cikin ƙananan hukumomin da ke fama da hamayyar siyasa da laifuka daban. Ya zuwa yanzu ko an ga lagon ka ne Allah masani. Amma ana cin matuƙar buri kakar zaɓe mai zuwa cewar da sannu za a yanda za a bincike ƙaramar hukumar ƙasa. Wane gini kawai jam'iyyar NNPP da Kwankwasiyya ƙaramar hukumar Ungogo?
Alhamdulillah, waɗanda suke wannan tunani zan iya cewa kamar mafarki suke. Ita ƙaramar hukumar Ungogo a tarihin siyasa kowa ya san ta Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ce, babu canji har gobe. Kuma tunda muka zo muna ta yin abubuwa da dama wanda muka tabbatar cewa mun riƙe al'ummar mu, kuma muna tafiya tare ba tare da nuna ɓangaranci ko bambanci a tsakaninmu da kuma al'umma ba. Don haka wani ya yi tunanin cewar nan da shekara 3 zai yi wani abu wanda zai karɓe daga hannun jam'iyyar NNPP ko Kwankwasiya ko Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wannan ina jin bacci yake, ya koma ci gaba da yin baccinsa.
Ɗaya daga cikin kalaman shine sa doka saka da ke faruwa a kan wannan ɗin da faruwa ta maganar masarauta. Kai ma ɗaya ne cikin shugabannin ƙananan hukumar da kaje kan baya a ƙasar. Wannan baya firgitar da kai?
Ba abin da yake mana. Mun tabbatar cewar abin da majalisar dokoki suka yi da mai girma zaɓaɓɓen gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf suka yi akan daidai, akan ka'ida suka yi shi. Don babu wanda ya fi Kwankwasiya bin doka da sanin dokar. Mu mun sani cewar ko a abubuwan da muka zo muka yi, majalisar dokoki kwanan su 2 suna shirya dokar, suna binta, suna tsefewa don su tabbatar cewa abin da aka yi akan ka'ida. Amma ta baya da aka yi lokacin da suka cire Sarki Sunusi, magana suka yi maka ta awa 24, kowa ya gani a jihar Kano, ya gani aka yi. Saboda haka ba wani dambarwa da muke tunani, kuma ba ma tunanin komai. Mun san abin da muka yi akan ka'ida yake da doka, domin ba wanda ya fi Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso sanin doka da binta, domin ya yi mun gani.
Magana bita da kulli da ake zargin kuna tsohon gwamna.
Bita da ƙulla ba bita da ƙulla ba ne ba. Abin da mutum ya yi ne in yana da rai da lafiya zai gani da idonsa, kuma duk abin da kai za a yi maka.
Ban gane ba.
To abubuwa ne aka zo aka yi su na son rai da son zuciya.
Kamar me?
Yanke-yanke da sinke-sinke.
A yanke-yanke ko an je kwata kake magana ko kuwa?
Na abin da ya shafi dukiyar al'umma. Yanzu kamar misali a ƙaramar hukuma ta Ungogo babu wani da rago wani fili an sayar, an yanka, an yi shaguna, an sai da shi. Asusun ƙaramar hukuma ban ga inda aka saka mun kuɗin ba. Saboda haka wannan wani abu ne.
Ungogo duk faɗin ƙasar nan babu ragowar na gwamnati.
Duk arzikin da Allah ya yi wata da yalwar ƙasa babu, sun salwantar da shi. Saboda haka mutum yana da ransa da lafiyarsu.
Yanzu gada kenan.
Da ban gaji komai ba sai abubuwan da suka yi na son zuciyarsu.
Yanzu girman Ungogo ba ƙasa.
Babu, yi ba ta gwamnati yanzu babu. Yanzu in ka zo da ayyuka, injiniya zaɓaɓɓen gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf yanzu idan ya zo zai gina mana makaranta a ƙaramar hukumar Ungogo. Bayan ya kai mana aikin sai kuma mun sai filin, domin na hukumar babu. An ɗauke.
Bincike ya ganar da kai adadin ƙasar da aka ci?
Ana kan yi yanzu.
An cika makaka.
Yanzu rahoto muke so a bamu, da zarar mun karɓe za mu gaya duniya halin da Ungogo take gaba ɗaya.
Makadara ka karɓar rahoton, me za ka yi a kai?
Za mu bi doka da ka'ida na abun da dokar ƙasa ta ce, sannan mu sanar da mai girma gwamna domin a ga abin da ya kamata a yi.
Shekara ta mai girma gwamna. Ko sako?
Akwai saƙo. Muna yi wa Allah godiya, mun gode masa, mun gode masa da ya ba mu Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamna. Kuma muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya da basira, ya ci gaba da yin ayyukan da yake yi na al'ummar jihar Kano domin a samu bunƙasa da ci gaban ƙasa da yalwa da zaman lafiya a jihar Kano.
Farar hula.